A yau Litinin 10 ga watan 7 na shekarar 2023, gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya sauke mai bashi shawara na musamman akan harkokin matasa da kuma wasanni daga muƙaminsa, Babangida Isa Faɗa, wanda aka fi sani da Babangida Sarki. Korar mai bada shawarar dai ya biyo bayan wani saƙon baɗalar bidiyo inda aka nuna maza na tarawa da maza, wanda Babangida ya wallafa a shafin sadarwarsa na WhatsApp, lamarin da ya fusatar da gwamnan, inda ya bayyana cewa mataimakin ya saɓawa kyakkyawar ɗabi'a da zamantakewar al'ummar jihar Kebbi, wanda galibinsu mabiya addinin Musulunci ne. Gwamnan ya sha alwashin cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci duk wani abu da ke zubar da mutuncin al'ummar jihar ba. Kazalika ya kuma gargaɗi sauran jami'an gwamnati da su guji irin waɗannan miyagun ɗabi'u, su kuma ji tsoron Allah domin samun makoma mai kyau a gobe ƙiyama. Dakatar da mai bada shawarar ya biyo bayan kiraye-kiraye da kuma shawarce-shawarce daga bakunan al'ummar jihar Kebbi. Tuni dai gwamnan ya dakatar da shi a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran gidan gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Ahmad Idris. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, labaran IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.